أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم وتحنن على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da ibada, barkanmu da azumi, barkanmu kuma da juriya da haƙuri da wannan yanayi da ake ciki mai wahalar gaske. Mu ta haƙuri, mu ta addu'a, mu ta fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Jarabawa ga muminai dukanta alheri ne. Al'amarin mumini dukkansa gare shi alheri ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu abin da muka ga ya dace, abin da na ga ya dace dan faɗakar da yan uwa musulmi shine abin da ya shafi Lailatul Qadri, wannan dare mai darajar gaske wanda Alƙur'ani ya magana cewa wa khairun min alfi shahrin, ya fi dare, ya fi wato wata 1000 albarka da daraja, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dare babu shakka abin da ake nema ga musulmi a cikinsa shine ibada. Hadisin dan Umar, Abdullahi Ibn Umar, da hadisin Aisha sun nuna cewa a kirdade shi a bakwai na ƙarshe, ko kuma ɗaya hadisin ya ce a goman ƙarshe. Wato wannan dare abin da ake so kawai ga mumini shine ya zo ya same ka kana ibada, ya same ka kana sallah, ko kana zikiri, ko kana karatun Alƙur'ani, ko kana yin wasu abubuwa wanda suke na alkhairi ne. Abinda ake nema ga mumini kenan. Wasu alamomi da aka riƙa faɗa cewa in ka ga wannan dare, in ka gan shi za ka ga bishiyoyi sun kwanta, da abin da ke da tsawo ya kwanta, daga nan inda kake za ka hango ɗakin Allah. Duka tattara waɗannan abubuwan ka ƙyale su, ka ajiye su waje ɗaya. Abinda Aisha ya tabbata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, menene mafi alherin abin da ya kamata mutum ya faɗi idan Allah ya bashi nasara ya samu wannan dare lokacin yana bauta masa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mata mutum ya riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wasu kan ce Allahumma innaka afuwun karimun. To wannan karimun din dai babu ita a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kawai innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda haka Allah ya datar da mu da ku gaba ɗaya da wannan dare, da mushahadar wannan dare, wannan dare ya same mu muna tsakiyar bauta masa. Kuma mu kiyaye mu ji cewa jikinmu ya gaji ba za mu bauta wa Allah ba. Kada hutun jiki, kada sun jikinka ya huta, kuma gajiyar da kai ba a wajen bautar Ubangiji ba, wannan gajiyar kuma wai ta zo ta hana ka bauta wa Ubangiji. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce, domin wannan jikin da kake ƙoƙarin sai ya huta, da za a nuna maka shi bayan kwana 2 a cikin kabari, da ka rena kanka, da ka ga bai da wani amfani. Ka bauta wa Allah da a halin da kake ciki, ko baka da lafiya, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta nuna maka cewa za ka iya, ka tashi ka bauta wa Ubangiji. Allah ya samu dace da abin da yake so ki yarda da shi, kuma ya dace da mu wannan dare mai tarin albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.